Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Yayin da al'umma ke cikin fargabar halin da za su tsinci kai a hannun gwamnatin APC ta Asiwaju Bola Ahmad Tinubu cikin wannan sabuwar shekara ta 2025. Lamba biyu a kujerar shugabancin ƙasar Kashin Shattima ya ce daga yadda tattalin arzikin ƙasar ke farfadowa suna da tabbacin saura kirsa 'yan Najeriya su dara. Al'ummar karamar hukumar Ɗanbare da kewaye a karamar hukumar Ungogo sun buƙaci sanatan Kano ta Arewa Barau Jibrin da ya taimaka ya fidda su daga halin duhun dukununu ta hanyar sama musu injin transfoma, tunda dai a cewar su gwamnatin jihar Kano ta gaza. Wani ɗan jam'iyyar APC Ibrahim Soja Kantin Kwari ya yaba da salon da gwamnatin Kano ta injiniya Abba Kabir Yusuf ke bi wajen karɓar haraji daga manyan 'yan kasuwa. Salon da ke tabbatar da gazawar tsohuwar gwamnati ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Duka da ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masauraro, assalamu alaikum. Salisu Baffayo ke muku lale maraba ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya. Kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Idan har akwai wani al'amari mai sarƙaƙiya da ke shige wa ɗan Najeriya duhu a yanzu, bai wuce rashin sanin ranar da za a wayi gari da samun sauƙi daga matsin rayuwar da ya samu kai ƙarƙashin gwamnatin APC da ke dab da cika shekaru 10 da karɓar mulkin ƙasar ba. Wannan kuwa kamar yadda aka sani baya rasa nasaba da irin hanyoyi da matakan da gwamnatin ke ikirarin bi da nufin tada komaɗar tattalin arziki tun a zamanin tsohon shugaba Muhammadu Buhari. Har ma gwamnatin da makarrabanta ke kwatanta lamarin da cewa tamkar gyaran karaya ne, dole ne sai an sha wuya kafin samun waraka. A haka aka raka da daɗi babu daɗi har Muhammadu Buhari ya kammala wa'adin zangonsa biyu ya miƙa wa jagaban Alhaji Ahmadu a lokacin da waɗansu ke sa ran samun sa'ida. Amma aka wayi gari tunaninsu ya sauya tun daga ɗaukar matakin janye tallafin man fetur a ranar rantsuwar kama mulki a 29 ga watan Mayun shekarar 2023, wanda ake da yaƙinin shine ya haifar da tsadar rayuwa da hauhawar farashin kayan abinci da masarufi. Sai dai kamar yadda aka ji cikin sakonsa na kamawar sabuwar wannan shekara, jagaban ya tabbatar da shirinsa na samar da sauƙi ga 'yan ƙasa. Haka wannan tabbaci ke fita ta bakin mataimakinsa Kashin Shattima yayin ganawar Tinubun da gwamnonin ƙasar nan a can mahaifarsa ta Iko ke cewa tattalin arzikin ƙasar na farfadowa kuma nan gaba kaɗan sauƙi zai tabbata ga al'umma. Har ma dai a nata ɓangaren jam'iyyar PDP mai hamayya na ganin an gaji da irin wannan tatsuniya, kasancewar har yanzu al'umma ba su gani a ƙasa ba. Wai da aka ce da kare ana biki a gidansu. Daga cikin hujjojin da PDP ke dogaro da su ko har da yadda ake samun kalaman jagoran ƙasar kan irin nasarorin da yake cewa an samu ke saɓawa da irin abubuwan da ke bayyana a zahiri. A gefe guda ma dai akwai masana da ke bibiyar gudanarwar gwamnatin da nufin hasko ko gano alƙiblar da aka dusa. Batun wutar lantarki da shugaba Tinubu ke shan alwashin ingantawa a cikin shekarar 2024 da ta gabata wani muhimmin ɓangare ne da masu nazari irin su Dr. Abdulrahman Umar Lawan ya ga dacewar yin warwarar zare da abawa.
Nasarar ƙasar Najeriya wata samu ta yi hosting wato Africa Energy Bank. Shi Africa Energy Bank wani initiative ne, wato kikire-kikire ne da aka samar daga wannan suka yi promoting wato abin da ake kira APO, Africa Petroleum Producers Organization, wato ƙasashen da suke samar da petroleum, wato fetur da su diesel da sauran, suka haɗu suka kikira kuma suka baje cewa wane ne ke da hurumin ya riƙe headquarter ta wannan banki. To shi wannan banki an kikire shi ne kuma ake sa rai zai taimaka wajen samar da wuta, wato ɓangaren energy da wuta baki ɗaya. Ana tunanin za a haɗa mai kusan dala biliyan 5 ya zama shine a ƙarfin jarin da za a zuba wannan banki Africa Energy Bank. So Najeriya ta yi nasara a wannan wata na watan Julai, 4 ga watan Julai kenan ban manta ba, na 2024, ta yi nasarar samun dama ta yi hosting wannan, a yi headquarter na wannan banki a ƙasar. To alhamdulillah, kaga ba ƙaramin babban abu ba ne. Sauran wato mutanen da Najeriya ta yi nasara a kansu sun hada da su Ghana, su Benin, Algeria, South Africa da Cote d'Ivoire, wanda duk sun so su zama cewa su suka wuce gaba suka riƙe headquarter ta wannan banki. Wanda ana sa rai cikin ikon Allah, banda sauran mutanen da suke taimaka kamar African Development Bank da sauran development partners, yanzu an samu ƙarin wani banki wanda shi specifically an yi shi ne don energy.
So kuma an tara mai kuɗi kusan yanzu haka sai na 2.5 billion US dollars. So duk wani abin yana daga cikin ci gaba da aka samu na ɓangaren wato funding na wuta. Banda wannan, akwai abubuwa na wuta, funding daga state government da sauransu, da federal government, da kuma irin Regional Development Bank, kuma Regional Development Commissions irin su Northwest Development Commissions, wanda a wannan shekarar a cikin budget da aka gudanar na 2025 ɗin nan, akwai kusan Kano tana da wajen biliyan 500 da aka ware ma Northwest Development Commission da kusan dala biliyan 500 da sauransu.
Dr. Abdulrahman Umar Lawan kenan, masani a sashen nazari da bincike kan wutar lantarki daga Jami'ar Bayero a Kano. Idan muka gangaro cikin siyasar jihar Kano kuwa, ahalin jam'iyyar APC mai hamayya na ci gaba da gano gazawar gwamnatin Abba Gida Gida. Kamar yadda tsohon SA Sale Kala Kawo ke mamakin yadda aka wayi gari ana yankewa malaman makaranta albashi, duk da ikirarin da jagoran gwamnatin ke yi na baiwa fannin ilimin fifiko.
Ban ga dalilin da wani daga cikin gwamnatin Kwankwasiya zai fito yi magana akan gwamnatin mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ta gabata cewa an yanke wa mutane albashi, ko mutane ba su san ma adadin abin da suke ɗauka na yawan albashinsu ba saboda yanke-yanke da ake. Jiya jiya nan naji shugabannin ma'aikatan ƙananan hukumomi ko kuma na firamare sun fito suna ta kwamfilan cewa an datsu kuɗin su, wani ma kuɗin da aka yanke da ebe kuɗin aka yi gabaki ɗaya da hankalinsa ya fi kwanciya akan abin da aka yanka. To kaga duk wani nau'in zunubi da gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje 'yan Kwankwasiya suka zarge ta da shi, to sun zo sun aikata shi a gwamnatin su, kuma suna yi abin da ya fi abin da aka yi a gwamnatin jihar Kano ta wancan.
Amma sun taɓa samun ƙarin mafi ƙarancin albashi kwatankwacin abin da aka gani a wannan gwamnati?
To ai wannan ƙasa ce baki ɗaya, saboda haka Abba dolansa ne ma sai ya ƙara. Salisu, da wannan nake so in yaba wa tsohon algon ciyaman kuma tsohon kwamishinan ƙananan hukumomi Lamin Sani Kawaji. A wannan sabuwar shekarar ta 2025 Lamin ya faranta min rai, domin Lamin ya gaya wa duniya ko kuma ya bayyana min cewa abin da nake yi wa jam'iyyar APC kusan ya kamata a ce an bani a waɗin da ba a baiwa kowane mahaluki a jam'iyyar APC ba. Ni wannan abin da Lamin ya min ya wuce ɗauki kuɗi ibani, domin yaban da Lamin ya min na ji daɗinsa da shi da Idris Wada Sale, tsohon kwamishinan ayyuka na jihar Kano. Wannan abin ya yi min daɗi kuma na ji daɗi, kuma Lamin ina godiya da abin da kai mini.
Tsohon ya sai Sale Kala Kawo kenan, hadimi a siyasar gidan shugaban marasa rinjaye a zauren majalisar dokokin jihar Kano, Honorable Labaran Abdul Madari. Su kuwa mutan yankin unguwar Ɗanbare da kewaye sun ce sun gaji da gafara sa ba su ga ƙaho ba. Magana ce kan alkawarin transfoma da gwamnatin ta yi da matashi Aminu Muhammad ke takaicin jiyo waɗanda ke godiya ga gwamnatin Abban. Bayan kuma a cewarsa har yanzu babu transfoma, babu labarinta, a don haka ne ma yake cewa sun yanke shawarar mika kokon baransu ga mataimakin shugaban majalisar dattawa.
Mun ji wasu sun fito suna wa mai girma gwamna godiya, wai ya ce a sa transformer cikin sati ɗaya. To har yanzu sama da dogon lokaci mai tsawo babu wani labari, babu wani kyakkyawan shiri akan maganan transformer. To mu insha Allahu za mu yi wa mai gidanmu Barau Jibrin magana akan transformer, insha Allahu zai cika mana alburin mu, zai zo isa mana wannan transformer. Dan haka tunda ita gwamnati ta kasa cika alkawari, shi mun san in ya ɗauki alkawari yana cikawa. Insha Allahu wannan alkawari da gwamnati ta kasa cikawa, shi za mu yi masa magana. Alkawarin transformer guda biyu da ya shafi Ɗanbare da Handawaki, Allah da za mu yi masa magana ƙasa da kwana 3 insha Allah zai zo zai mana wannan aikin transformer. Wato mai gidanmu kenan Barau Jibrin Maliya.
Yayin da mutan Ɗanbare da kewaye a ƙaramar hukumar Ungogo ke kukan rashin transformer, shi ko tsohon wakilin ƙaramar hukumar Tarauni a zauren majalisar tarayya, yabo yake sha ta bakin Ahmad Ahmad Makama kan yadda ya ɗauki gabarar share musu hawayensu ta hanyar gyara musu wutar lantarkin da ta lalace, biyo bayan gazawar wakilin da ludayinsa ke kan dawo.
Godiya ga tsohon dan majalisar tarayya na karamar hukumar Tarauni, Comrade Hafiz Kawu, bisa wani abin alheri da ya yi wa al'ummar mazaɓar Gyaɗe-Gyaɗe Arewa. Ya cire iyayenmu da ƙannenmu da 'yan uwanmu daga duhu na rashin hasken wutar lantarki wata da watanni muna ta miƙa kokenmu gurin mutane daban-daban. Amma yau ɗin nan aka yi wa Hafizu waya kawai bai sani ba, ya ce a gaya mai nawa ne kuɗin gyaran transformer nan, ₦850,000 aka danƙa wa wannan kwamiti cash aka ba su wannan kuɗi.
To amma menene abin zuwa har a dinga irin waɗannan maganganu saboda ya biya wannan kuɗi a gyara ita wannan transformer ta?
Abin da yasa za a yi waɗannan maganganu, wannan mazaɓa da wannan transformer ta lalace mazaɓar ɗan majalisar tarayya ce mai ci na yanzu, wanda aka je aka same shi aka tambaye shi ya ba da tallafin wannan transformer, ya ce ba wannan aiki ne ya kawo shi ba, shi ba wannan abu zai yi ba. Wanda a ka'ida mazaɓar da yake kai transformer ta lalace kamata ya kafin ma a kai mai ke a ga ya zo ya yi hoɓɓasa ya ce to yanzu me ya kamata a yi, amma an bi an bi wannan abu bai samu. Hafizu ba wai iya mazaɓar Yi wa aiki ba. Karamar hukumar Tarauni kaf babu mazaɓar da zaka je ka tarar da aikin Hafizu ƙasa da guda biyar ko shida ko bakwai. Ka akwai mazaɓar da ya mata aiki guda 10. Kuma yanzu wannan kaga ƙalubale ne ga shi ɗan majalisa mai ci, ya kasa aiki a mazaɓarsa. Haka zalika kuma shi ma wannan mai rawar kafan na jam'iyyar mu, shi ma ƙalubale ne ga shi, saboda wannan transformers sirkansa akan wannan transformers suke da ita suke shan wuta, amma bai iya gyara wannan transformer ba, ya tafi can wata mazaɓar neman suna.
Ahmad Ahmad Makama kenan daga yankin ƙaramar hukumar Tarauni. Sai dai kuma duk wata gazawa da waɗansu ke hange a kan gwamnatin Kwankwasiya ko wakilanta, a cewar Mustapha Mamman Bature, dole ne a tsame kwamishinan harkokin matasa da wasanni. Magana jarfa yake kan Honorable Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda ya ce a kullum ba shi da buri da ya wuce ganin ci gaban matasan jihar Kano.
Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso radiyallahu anhu, kwamishina na wasanni na jihar Kano, ya yi kiran da dole hankalin mu ya tashi.
Wani kira ne?
Kira ne akan sai da matasa gwamnati take tafiya. To kaga wannan kiran da ya sai mu tafi Mudansir Ambrazas, manajan daraktan wajen wanda ya kai goro ya kai magari har Sarki Aliyu Daneji ya zama dan majalisar jiha kuma dan majalisar tarayya, yake ta ƙoƙari a kansa tun 2027 har zuwa gashi yanzu Allah ya tabbatar da dan majalisar birni. To wannan kiran kamata ya mu tafi wajen shi da ya takarar shugaban karamar hukumar municipal mai irin wannan aikin, shi aka yi wa wannan kiran. Mu haɗu, ina iyata ta cikin gida, ina masu kwatan babura, ina masu kwatan wayoyi. Kaga dole mu je wajen sa ya sa mu a gaba mu tare, tunda yana da matasa kuma mai yi ne, shine manaja a yanzu haka a Mudansir Ambrazas, kuma shine tsohon dan takarar municipal. To kiran da Mustapha Rabi'u Kwankwaso za mu je mu faɗi gabansa, ka nuna mana hanyar da za mu fara tarewa kafin.
To shi MD na Mudassir and Brothers yana da matasan ne a jikinsa?
An gaya ma Sarki Aliyu Daneji dan majalisar tarayya na municipal din duk shi yayi aikin da suka kai goro suka kai bantansu. To dan me yasa ba za mu ansa wannan kiran? In aka ce Kano fa ƙasa baki ɗaya ake nufi.
To wace gudunmawa kuke sa ran zai ba ku a siyasa zaɓe mai zuwa?
Ya iya cin zaɓe, to zai iya haɗa kan gwamnatin duniya ma, in ji Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso, sai da haɗin kan matasa.
Mustapha Mamman Bature kenan, inkiya Mustapha Jarfa, a gwamnatin NNPP mai mulkin jihar Kano. Shi ma dai Honorable Yahaya Alabaka Duniya ya ga dacewar aika saƙon godiya ga gwamna Abba Kabir Yusuf kan tsayuwar dakan da ya yi wajen ganin an kwato wa marasa ƙarfi haƙoƙinsu, kwatankwacin abin da suka gani a yankinsu na ƙaramar hukumar Sumaila.
Mu mutanen karamar hukumar Sumaila kuma mazaɓar Gediya kuma hasali mutanen cikin garin Kula, manyanmu da matasanmu, muna jinjina wa mai girma gwamna akan abubuwan da ya faɗa na alkawali na karɓewa da rusawa na guraren da aka mallaka na gwamnati, wasu mutane suka zo rana a tsaka suka ɗiga yankawa suna sayarwa wasu. To mai girma gwamna wayo kan waɗannan ayyuka ya zo ya tabbatar mana da filin makarantarmu na firamare na Kula, ya tabbatar da cewa wannan fili na makaranta ne, a kuma fita daga ciki, kada wani ƙato ko mara kihi ya sake zuwa indiga cewa yana da dama a wurin. Wannan fili na gwamnati ne kuma na makaranta ne, kuma hasali mutanen da suka tabbatar har da mai gari a ciki ya tabbatar da cewa filin nan na makaranta ne. Kuma muna ga mai girma gwamna isani wannan mutumin fa da izo ya tsaga gurin nan isayar kantoma shine Siraja Idris Kanawa, ba faɗan Kwankwasiya bane.
Ɗan ina ne?
Shi ɗan gidan waraka baraka, saboda tun daga yanzu mai girma gwamna isa gile ya hasko kamar yadda mai gidansa mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso isa gilas ɗinsa yake gane cewa akwai ɓata gari.
To amma ta ya aka yi har ya shigo ya samu wannan mukami har aka yi masa kantoma, yanzu kuma yana sakataren local government?
Allah ne ya ara masa rana a adalcin mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso da izo ya ce wuya ta korai daga gidan waraka, amma dai ya yadda ya yi mabaya'a ya bi Rabi'u Kwankwaso. Shi kuma Kwankwaso mutum ne mai adalci, yace to ba komai ka zo mu tafi, amma dai mu masu amana ne, in dai zaka riƙe amana babu damuwa. To a yaɗancin amanan ne.
Honorable Yahaya Alabaka Duniya kenan, kansilar Rusau daga yankin ƙaramar hukumar Sumaila. Daga ɓangaren 'yan kasuwa kuwa, Rabila Abdullahi Madara ne ya zo kan gazawar shugabancin kasuwar Sabon Gari, har ma yake kira ga Abba Kabir Yusuf kan ya ɗauki matakin gaggawa domin ceto 'yan kasuwar daga halin ƙaƙa kayan da suka samu kai.
Ya mai girma gwamna, yanzu kasuwar nan ta zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi yanzu sace-sacen da ake yi a kasuwar Sabon Gari Allah ya yawa da su. Sakamakon babu ma'aikata, babu tsaro, saboda ba zai iya biyan kuɗin masu gadi ba. Masu gadi, wani mutumin da yake da mata biyu, uku, huɗu, a zo ana bashi 8,000 a wata, shine zai iya riƙe kansa? Dole mutum ba zai zo aiki ba. Saboda haka ya mai girma gwamna, wannan kasuwa tamu, in dai ana son wannan kasuwa da 'yan kwankwasiyar kasuwar nan, to wallahi a cire wannan MD a kawo mutumin dan Kwankwasiya.
Kwankwasiya wanda zai zo ya wannan gyara a kasuwar Sabon Gari. Kasuwar Sabon Gari ta fi ƙarfin wannan MD ɗin, bai san komai ba kuma ba dan siyasa bane ba. Ya mai girma gwamna, ina roƙonka ka taimaki 'yan Kwankwasiya na kasuwar Sabon Gari, ka taimaki kasuwar Abubakar Rimi, tana cikin matsalar rayuwa.
Da yake Rabila Abdullahi Madara magana yake kan 'yan kasuwa, wannan ce ta baiwa Abubakar Abdullahi Kana Baro damar shigowa da nufin rarrabe aya da tsakuwa tsakanin ayyukan ƙungiyoyin da ke kasuwar Singa.
Irin matsalar da muka fuskanta a baya a ɓangaren gwamnatin Gando da na da 'yan caji and bel suka shigo kasuwa kamar bakin biri a gonan masara, ausa giran auka biran ba wanda suka bari. Alhamdulillah, mun samu shugabanci kwakwara yanzu ƙarƙashin shugabanci Barista Junaidu Muhammad Zakar a ƙungiyar Singa Market Development Association. A mata ita ce ƙungiyar mu, PRO ne ni yanzu a haka a cikinta. Ba kasuwa muke shugabanci ba, muna shugabancin members ne na Amata wanda suke a wannan kasuwa, wanda 'yan tsirari ne mu, ba na jin mun wuce mu 1000 idan aka duba. Ita ku Singa Market Development Association tana da members a yanzu haka sun kai kusan 25,000, kuma wanda suke manyan kasuwan nan BOT, Board of Trustees, su suka zauna suka fidda ka'idoji, kuma aka fidda ka'imancin shugabanci, kuma wannan shugabanci yana tafiya daidai da doka da oda. Mu ta aikin gayya ce, ba laifi bane mu je mu samu shugabancin tsumda mu sun kui da kanmu a bani wani aiki, wani aikin gyare-gyare ne a kasuwa yazo za a iya bamu mu yi, amma babu doka akan mu ta mu zo mu yanka wani waje mu ajiye wani ko mu tashi wani. Babu kuma wata kama a kan mu wai ta mu karɓi kwandalar wani in ba memba na kasuwan mu ba. Kaga ba a saurari ƙarar nan ba sai 15 ga wata za a saurare ta, amma an zo ana shiga ana yin wani abu wanda za a iya yin kwantam, wannan kwantam din zai iya towa ya shafi wannan ƙungiya ta Amata, daga ƙarshe ƙungiyar nan ta zo ta samu wani rauni.
Abubakar Abdullahi Kanabari kenan mai magana da yawun ƙungiyar Amata a kasuwar Singa. Shi kuwa Ibrahim Soja Kantin Kwari na ganin yadda gwamnatin Kano ta ɗauki gabarar karɓar haraji daga masu ƙarfi ta yi kyan kai. Idan har an kwatanta da irin sakacin da tsohuwar gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta yi na barin haƙoƙin gwamnati a wuyan masu ƙarfi, waɗanda kuma da su ne ake kwararowa al'umma aiki.
Yadda aka ƙaƙaba mana haraji a gwamnatinmu da kuma gwamnatin da take tafiya a yanzu, da ƙananan 'yan kasuwa da gidaje da muke kwana da kasuwanninmu, mutane aka zo aka dinga karɓa haraji. Wayannan 'yan GRA ɗin, 'yan cikin Nasarawa masu kumbar susa, akwai wani wanda ya taɓa ba wa gwamnati shawara a gwamnatinmu ta baya, ko ya taɓa ba wannan gwamnatin shawara kada ta karɓi haraji ko kada ta karɓi wani kuɗi da zai nuna ka biya gwamnati kuɗi na ƙasa? Alaji, a wannan karin ina yaba wa gwamnatin Kano, a je a ci gaba da karɓar haraji, ku je ku ci gaba da fito da bujire-bujiren abubuwa wanda nan gidaje masu kuɗi na cikin GRA za su biya wasu abubuwa wanda ma'aikatar ƙasa da safiyo ta ma'aikata ta fito da shi ta bujiro domin a kawo wa Kano ci gaba.
Idan an fahimci Soja yana yaba wa gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta Kwankwasiya kan abin da tsohuwar gwamnatin ta Ganduje ta gaza yi kenan.
A mu adalci muke yi, kuma lokacin da aka zo ake karɓar haraji a wajen na ƙasa a gidajen kwana, ake karɓar haraji a wajen na ƙasa a kasuwanni, ni talaka ne na ƙasa kuma ɗan kasuwa, an karɓi haraji a wajena a kasuwa.
A wani lokaci kenan?
A lokacin gwamnatinmu da kuma wannan gwamnatin, wanda a dokance daidai ne. Ban kushe gwamnati ta ba kuma ban kushe wannan gwamnatin ba, domin a gwamnati na na biya haraji don jiha ta ta ci gaba. A wannan gwamnatin ma a shirye nake na biya haraji don ta ci gaba, musamman gidaje da suke cikin Nasarawa GRA. Ko gwamnati ta aiko muku da takarda ko ma'aikatar ƙasa ta aiko muku da takarda, a je a ci gaba da karɓar duk wani kuɗaɗe da za a taimaki gwamnatin jihar Kano, musamman kuɗaɗe na haraji na ma'aikatar ƙasa da safiyo.
Ibrahim Soja Kantin Kwari kenan, tsohon SA a tsohuwar gwamnatin Kano ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Daga ƙaramar hukumar Dawakin Kudu kuwa, an jiyo wata ziyara da wata gidauniya ta ceto rayuwa al'umma ta hanyar ba da gudunmawar jini suka kai wa Alhaji Garba Kora Dawakin Kudu, da nufin ƙarfafa gwiwar juna kan ayyukan al'umma, kamar yadda aka jiyo jagoran gidauniyar Malam Adam Abubakar jagora na ƙarin haske.
Asali group muke da shi na WhatsApp, wanda ƙarƙashin group ɗin muka ga yawan mu ya kai a ce bai kamata a ce haɗuwar mu ta tashi a banza ba, sai muka samar da tunani na yaya za a mu fara amfanar da al'umma, mu fara amfanar da kawunan mu ta fuskar taimakon kanmu da koda jini ne da aka taɓa tattaunawa akan wannan matsala ɗin. Jini yana daga cikin wani abu da al'umma sukan iya zuwa har asibiti su ba da kyautarsa, amma idan mai buƙata ya je a bashi kyautar, sai a nemi jinin a rasa. Wannan dalilin ya sa muka ga cewa sai mun daki jikinmu da ɗanyen kara wajen yakar matsala irin wannan, sai muka samar da Hanyar da za a riƙa samar da jinin cikin hanya mafi sauƙi wacce al'umma za su iya alfahari da ita. Daga nan sai muka ƙara kallon al'umma da yawa suna yawo akan tituna da katunan asibiti a hannunsu, suna neman ya za a su samu magani. Wannan dalilin ya ƙarfafa gwiwoyinmu, muka ga cewa lallai sai mun tashi tsaye wajen samun hanyar da za mu magance wannan matsalar. Ya sa muka kawo ziyara gare shi shine ya ji kokenmu, ya zame mana uba, ya jagorance mu, ya kai hannunmu inda ba zai iya zuwa ba. Hannunsa ya taɓa gurare da yawa. A halin yanzu akwai masu sikila da masu wato kansa na bargo da waɗanda suke fama da ɓangaren haihuwa wanda ake ta fama da rashin jinin. Muna samun yawaitar waɗanda suke da buƙatar jinin a tattare da mu. Wannan dalilin yasa muke ganin cewa sai mun zo mun shiga cikin babban rigarsa ne abin zai faɗa.
Da kammala wannan jawabi na Adam Abubakar jagoran ne kuma sai abin magana ya koma ga Garba Kowar Dawakin Kudu, wanda shi ma a nasa ɓangaren ke bayyana farin ciki kan aikin wannan gidauniya da ke da muhimmanci ga rayuwar al'umma.
Wannan ƙungiya mai suna Saving Life Foundation ƙungiya ce ta rai, domin ƙungiyar da take ba da jini ƙungiya ce ta rai ce. Gaskiyar lamari kun burge ni. To shi wannan jini zuwa kuke a ɗauka ku bayar sadaka a asibitoci, abin ya burge ni. Ƙungiya mai ba da jini, kaga da gaskiya ake, ku za a zaɓa ku zama gwamna, ku za a zaɓa ku zama yan majalisar jiha da sanatoci da rep. Wannan ƙungiya ta ku da za a yi adalci a Kano dai ko a ƙasa, ba wanda za a zaɓa ya mulki Najeriya ba ku ba. Kungiyar ba da jini gaskiya ne muku fatan alkhairi. Ni kaina wannan ƙungiya na yaba mata, kuma Allah da irin gudunmuwar da ake nema wadda za a iya bayarwa, to ai ku kun gure gudunmuwa. Sai dai ƙoƙari kawai a sai muku ganyen salad da dan yar madara ya gwad. To Allah ya saka muku da alkhairi. Na gode da wannan ƙungiya kuma na ji daɗin wannan ziyara. Kai ni zan yi alfahari cewa Malam Amir, ƙungiyar ba da sadakar jini karama ƙungiya ce ka kwanta a ɗau jininka. To duk yadda aka yi wannan ƙungiyar taku, akwai yadda aka yi wata ina jin kun je asibiti an rasa jini a kanku ko ƴaƴanku ko matanku ko iyaye, shine kuka kundin bala kuka ce bari mu maganin wannan matsalar. To haka ya kamata fa, shine amfanin ƙungiya.
Alhaji Garba Kora Dawakin Kudu kenan, jagoran tsaftace siyasa da ci gaban al'umma. A wata ziyara ita ma makamanciyar wannan, an je wata ƙungiya ta masu buƙata ta musamman ta kai ziyarar jaje ga tsohon kwamishinan Honorable Abbas Sani Abbas. Har ma jagoran wannan ƙungiya Mustapha Usman Jibrin ke fatan Allah ya kawo babban rabo da ya fi wanda aka rasa domin samun damar ci gaba da tallafawa rayuwar mabukata.
Wannan kujera da mai girma kwamishina ya rasa, gaskiya za mu iya cewa ba shi ya rasa ba, mutane masu buƙata ta musamman mu muka yi asara. Duba da yadda yake taimakon mu wurin karatun mu, wurin abin hawan mu, da wurin yadda ake ƙarfafa mana rayuwa. Haka zalika yana taimaka wurin samar da wata ma'aikata wacce za ta ringa kula da masu buƙata ta musamman a jihar Kano. Wannan abu mu ya shafa, kuma muna roƙon Ubangiji Allah ya sa kai fi zama alkhairi, kuma ya kawo wani babban rabo wanda ya zama na cewar wannan kujerar mu yi kwara ma da Allah ya kawo wani abu. To a madadin masu buƙata ta musamman na jihar Kano da na karamar hukumar Dala, ina so in ƙara tabbatarwa da mai girma kwamishina cewar muna tare da shi 100%, sannan muna addu'a cewar Allah Ubangiji ya kawo babban rabo, ya kawo kujerar da tafi wannan. Sannan kuma duk inda za a je insha Allah a shirye masu buƙata ta musamman suke domin ba da gudunmuwarsu domin ci gaban jihar Kano.
Yayin da Mustapha Usman Jibrin ya kammala wannan jaje da fatan alheri, sai aka jiyo Honorable Abbas Sani Abbas na bayyana farin ciki da jin daɗi kan irin kyakkyawan yaban da yake samu daga al'umma a matakai daban-daban ba tare da yin duba da bambancin siyasar da ke tsakani ba.
Ina tabbatar muku da cewa zuciyarmu fes take, mun fi karɓar murna akan jaje. Lokacin da muka shiga ofis ku ne mana addu'a Allah isa mu gama lafiya. Allah ya taimake mu mun gama lafiya. Su ma ƴan uwan ragowar da suke ciki su ma mu ne musu addu'a Allah isa su gama lafiya. In kai mana laifi dama ba wace ce in hannu ya laifi kafa ke biya. To kafin mu zo mu ma hukunci ka zura da gudu. Bai kai nan ka bar shi wanda zai iya izo. Saboda haka muna tabbatar muku kamar inda Sayyida ta faɗa, mun san jajircewarta, ba su da aiki sai ba da ilimin addini, ba su da aiki sai tarbiyya. Muka bi su cikin dare muka nemi alfarmarsu, suka yi mana addu'a, suka sa yaran su da almajiransu suka zaɓe mu kuma suka kare gwamnatin da addu'a. To yanzu ma ku je ku ci gaba da addu'a, Allah ya fito wa da Kano miji na gari, mijin da zai kyauta tarbiyyar 'ya'yansa, mijin da zai haɓaka arzikin jihar Kano, mijin da zai haɗa kan al'ummar jihar Kano, mijin da za a zauna ba rabe-rabe a harkar kasuwanci, ba rabe-rabe a harkar masarauta, ba rabe-rabe a harkar malinta, ba rabe-rabe a harkar siyasa, ba rabe-rabe a harkar mu'amala. Za a zauna uwa ɗaya uba ɗaya, ba ɗan mowa ba ɗan bora.
Honorable Abbas Sani Abbas kenan, tsohon kwamishina a gwamnatin Kano ta Injiniya Abba Kabir Yusuf. Ita ma dai gidauniyar nan ta masoya Sardaunan Kano a wannan karan ta karɓi bakoncin reshen ƙungiyar daga karamar hukumar Fagge. Har ma cikin kalaman jagoran tafiyar Alhaji Kabiru BBC Dala ke jaddada shirinsu na nema wa Kanawa kyakkyawar makoma kwatankwacin abin da aka gani a tsohuwar gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau.
Wallahi ina cike da murna da farin ciki, domin dai na farko duk mutumin da yake gwagwarmaya irin wadda nake yi shekara da shekaru ba a rabu ba, ana tare, ana haƙuri da juna. Jin mun fara karɓar ziyarar mutane, kuma kuka ce ya kamata ku kawo ziyara, ku jaddada goyon baya, ku tabbatar da duniya cewa kuna tare da mu. Kuma duk abubuwan da kuka faɗa da shawarorin da kuka faɗa a gaya mai girma Sardaunan Kano, ina tabbatar muku da cewa kamar a kunninsa ne. Kuma ina so in gaya muku, muna nan muna shirye-shirye, muna tsare-tsare, za mu fito a yi gwagwarmaya da mu, domin mu al'adarmu ba mu cika azarbaɓi yayin da aka yi zaɓe ba. Mukan yi haƙuri mu ga takun kowace gwamnati tun daga sama har ƙasa, mu ga irin ci gaban da aka kawo mutane, domin yayin da muka fito muke tallata abin da muke kai, muna da hujjar da za mu faɗa wa al'umma abubuwan da suka faru, kuma mutane suna bibiya. Ma mai girma Sardaunan Kano ya bar tarihin da har abadan abadina, kamar yadda ake kiran mai girma Alhaji Audu Bako, ake kiran mai girma Dr. Muhammadu Abubakar Rimi, ake faɗa gwamnoni da suka yi aikin alheri. Babu yadda za ka rufe tarihin Malam Ibrahim Shekarau a jihar Kano.
Alhaji Kabiru BBC Dala kenan, shugaban gamayyar ƙungiyoyin masoya Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masauraro, a madadin dukkanin abokan aiki Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu, Murtala Abdullahi Dan Sudu da Umma Suleiman. Ni Salisu Baffayo da na gabatar a madadin Nasir Salisu Zango ke fatan mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.